Lakurawan da aka kawo da sauransu duka ababe ne wanda sai ana utiliser kinsu ne comme une arme géostratégique et géo abin ne politique, à la fois géoéconomique. Wannan duka suna shiga cikin wannan ababen. To lokaci ya ƙure, in zuwa gaba na ya fashin baki a game da wannan matsala ta waɗanda suke kawo musu financement da makaman irin waɗannan. Kamar yadda na ga muku, a jirage suke kawo musu, kuma sun san point de rencontre. Kuma in ka kama ko a cikin Najeriya, sai an samu ko daga cikin jami'an tsaron ko nimi akwai wanda suke da alaka da su, waɗanda su suke gaya musu guraren da za a yi kaza, suna communiquer da su, kuma su za su ce ga lokacin inda za su shiga, ga abin inda za su bi, ainsi de suite. Kun ga Lakurawa ba yau ba ashe suka huta, tun 2016. Tunda jiya akwai wani wanda nake ce muku Bulama Bukarti, Ingila yake, lauya ne. Akwai professor wannan gashi da suna Muhammad, wanda yake abin ne Zaria, ya ce duka sun gaya ma NDSS na Najeriya, sun gaya ma jami'an tsaro, sun gaya ma gwamnati, suka ce an gaza yin komai. Suka ce tun 2016 fa, 2016, 2017 and 2018 suka fara bala'i, suka yanka wani abin ne wani, ina gani wani sarki ne na Tangaza ne ko na Gudu, aka ce wani gari nan Gudu nan tsakanin Birnin Kebbi nan da Sokoto da nan nan ne suke wannan operation kin nasu. Wa ake koya musu? Wa ake ba su armament? Wa ake ba su training? Ina suke samun kartushe? Ina suke samun abinci? Kuɗi da ake ba su suna rarraba ma mutane. Aka ce yanzu a cikin gari su suke shari'a, mai gari baya shari'a, police iya kallon su suke abin da suka ga dama. Da za a ce babu hannun waɗansu manya a cikin ƙasar? Shi yasa na ce babban topic ne wannan, babban fashin baki ne, he na samu lokaci, saboda karamcin lokaci. Akwai kuma sako da nake so in tura, akwai kuma hallo waɗansu daga Damagaram waɗanda su ma sun yi ta kira na. To na ce a yau na sabki da na 'yan Libyan da 'yan Algeria da suke shan wahala. 'Yan Libyan nan, shugaban ƙasa a yi ƙoƙari a je a tsamo su. Yanda na ga délégation da suka tafi kwanan can, ina ga tare da General Tumba sun tafi can, sun iya gwargwadon su da General Modi duka sun tafi. To ina ga da suka baya ba da baya kuma shikenan aka maida su wannan gurin. A je a huddo su, diya suna mutuwa a can, diyawa hanyar da zarkin nan suna mutuwa. A samu aikin yi samarin nan gaba ɗaya, wanda ya ga dama zai zama na a mishi walakanci, to amma a yi kiran aikin da za su dawo. Duk kowa a bashi aiki, wanda suke iya zuwa soji. Soji muna buƙatar sojoji har yanzu. Duk wanda suke iya zuwa soji, a je a sa soji. Waɗanda ba su iya soji, gandarin nan ko noman shinkafa ko tattasai ko can kogi na Chad da sauransu, a je a nema musu aiki. Wannan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu. Samarinmu, matasanmu suna da ƙoƙari, suna da courage. In dai aka ba su hannu, wallahi za su bar ƙasashen Laraba su rabu da walakanci. Shekara 5 sai Laraba sun zo nan neman aiki. A lokacin da suka ga ɗan Nijar bai bara, bai almajiri, bai tsaya iya jire wani abu ya faɗi ya ɗauka, ya wani Balarabe zai rena ka ko wani Nasara zai rena mu? Bai yiwa. Haka muke so kasan mu ta koma. Kuma duk wani gurin aiki in an zo, il faut respecter wannan mutanen da suke zuwa, talakan nan. Ko likita ne kaga ana kyara, ke tahi daga nan, ko Nigelec ne, kai waye kai, duk inda ka tahi wani dan commis kin shi iya cikin wannan, sai ya gwada maka shi kawai yayi volonté de puissance kin shi, saboda shi kawai a sai ɗan wannan shi commis ne. In an zo likita, sage-femme, mace tana naƙuda, ke raguwa ce, da Allah ku bari. Abin da ake koya muku, ana koya muku riƙa pratiquer kin shi sur le terrain, déontologie, morale professionnelle da sauransu, duka ku riƙa appliquer. A koya muku a l'école, in ka zo kuma bako, sai kowa in ka tahi bureau kin shi sai ya maka volonté de puissance. In ka tahi justice haka, in ka tahi kowane secteur public. To shugaban kasa ya ja kunnen mutane a bisa kan wannan. Dan haka a sa ido, kuma duk wanda ake ma haka nan ku riƙa reporting, ko gai ga abin da ake muku, ko likita ne ko ina, kowa shiga taitayin shi. A riƙa respectan talakawan nan, su ne mu, saboda su muka shiga cikin wannan abin. Mu riƙa respectan junan mu dukan mu. Kal ka ga dan kai mushe ne, wancan bai lakwal ba, kai commis ne, ko el kauye ce ta zo, ku walakanta su. Ko in an zo kai ana neman wani service, kai ka tsaya kai wani directeur ne, kai waye, kai kaza ne, ko wani guichet aka zo kuna walakanta mutane, ku bari. Il faut qu'on change nos mentalités. Cette révolution na ce c'est une révolution multidimensionnelle. Lokaci zuwa lokaci duk inda ya kamata mu taba za mu taba. Kenan yau babu zancen fashin baki na siyasar duniya saboda wannan matsaloli. 'Yan Damagaram kukan da suka kashi ne, akwai wata hanya da aka yi zamanin Zinder sabuwa, ana kashe mutane a nan. Ina roƙon don 'yan CNSP, musamman dai ko shi wannan gashi da suna Ade na Damagaram da gouverneur kin Zinder, a je wannan al'amari a diba a gani. In kuma abin ya kai sai ya kai sama zuwa ga 'yan CNSP, a taimaka hanyar nan a raba ta. Ana kashe mutane, ana kashe mutane. Mutane sun yi ta kira na suna ga mu, kuma moi je suis témoin, na san gurin. Hanya ce wadda aka yi zabgegiyar hanya ba a raba ta ba. Da can A gurin wannan akwai hal grillage, hal gazon akwai, ina tuni. Tun zamanin Kunce guraren nan a gyare suke. To amma a yanzu duk an ɓata gurin. Da aka zo aka yi Zandar sabuwa, an shimfiɗa ƙaton daɓe. In ka ɗauka ka fito daga tasha ta Zandar, rond-point wannan wanda yake kusan Village Artisanal Zandar, wanda suke Damagarawa, Village Artisanal na MJC ta Zandar, kun ga ai daɓen yanda yake. An shimfiɗa shi ne, ba a raba ba gida biyu, ba a yi wai voie aller-retour ba. Kawai sai aka yi shi, ana ta kashe yara, ana ta kashe lattijawa a nan. Kullum sai an kashe mutane, sai an murje mutane. Dan kabu kabu ya shigo, dan adaidaita sahu ya shigo, dan wannan ya shigo, kuma mutane bisu respecter kin wani abubuwa, l'effet optique da sauransu. Ana kashe mutane a nan saboda ya kamata a raba ne, bai yi ba, tsarin bai yi ba kwata-kwata. A samu a raba wannan hanya, a raba ta biyu. Wannan kukan da nake kaiwa kenan, waɗanda 'yan Damagaram suka kawo. Suka ce da Allah a yi ƙoƙari a kai wannan saƙo zuwa ga shugaban ƙasa, a gyara wannan hanya, a raba ta, hanyar nan da take fitowa daga rond-point na MJC Damagaram. To, don ka shugaban ƙasa ya san Zandar, ya yi Zandar, shugaban ƙasa ya san Zandar. Rond-point wannan na wajen kusan abin ne ya Village Artisanal wanda yake tafiya Tribune, to nan ya kamata a raba shi, da a rabe yake. Ana kashe mutane wallahi, ana halaka 'yan adam da dama. Kuma insha Allahu, in Allah so yarda, 'yan CNSP za su kawo muku agaji a bisa kan wannan fanni. Ni na isar da saƙo, kuma insha Allahu rabbi, yanda kullum kuke kira na in gaya ma shugaban ƙasa, na gaya mishi, na sabki. To, da haka saƙo na ya kai 'yan Libya, 'yan Algeria, 'yan Damagaram, saƙo na kai. Kuma insha Allahu tana wa AD na Damagaram, administrateur délégué da gouverneur duka sun ji wannan saƙo. Hanyar wannan a diba a raba ta, ana kashe bayin Allah. Kuma duk abin da aka ɗora ma kai wanda kake responsable, wani ya mutu a nan fa, akwai wannan fa akai haƙƙi fa. Sayyidina Umar yake cewa inda daga Madina zuwa Iraki shamuwa wannan taguwa raƙuma za ta yi tuntuɓe ta faɗi, ya ce iya tsoro gaban Allah ya je shiga wuta. To don haka hanyar na a gyara ta, ana kashe mutane wallahi. Kwanan nan ma sai da aka kira ni aka ce wani a nan an murje shi, yara an yi ta kashe su a nan. Ɗan kabu kabu ya shigo, kuma babu ruwan ko ina shigowa suke. Kenan in aka raba ta babu inda za su shiga. Raba ake a sa wannan a zo a yi wannan kin nan a gyara ta dai a yi deux voies wanda aller-retour ga su nan. Goudron ne aka shimfiɗa fankace ce, babu wani tsari, ba a gyara ba, ba a yi ba komi, ana ta kashe mutane a gurin. Kullum ana kashe. Bayin Allah sun yi ta magana shiru, ba wanda ya zo gyara, kuma kullum sai an kashe mutane a nan. Rayuka ake ɓanna, rayuka suna mutuwa a nan, a gyara hanyar nan. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, kuma da fatan insha Allahu saƙon ku zai isa. Tunda waɗansu ji suke Nijar nake, waɗansu ji suke tare muke. Kullum ina ganin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Sai su ce, "Alhaji Bubakar, ka gaya ma General Abdulrahman Tchiani na isar da saƙon ku." Kowa ya ji na isar, Allah ya shaida na isar. Kuma insha Allahu, insha Allahu ina da mai yaƙini in dai saƙon ne kai kunnen shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, za a ɗauki matakai. 'Yan Libya da ku 'yan Algeria da 'yan Damagaram, wannan hanya wadda take fitowa daga rond-point na MJC ya tafi zuwa Tribune, a raba ta gida biyu, tana kashe mutane a nan. To na isar da saƙona. Da zan dakata daga nan, yau babu fashin baƙi kenan, al'amura sun yi yawa. Saƙonninku na isar da shi kenan. Kullum ina cewa zan yi, zan yi, amma a yau na ce insha Allahu, tun da dai haka Kabiru ya ta turo mini, an yi ta turo mini, an turo Hausar mu TV, an yi ta magiya, wannan hal kuka yake, wani hal kuka yake in isar da saƙon, na isar. Kuma ina fatan insha Allahu zai kai kunnen 'yan CNSP in Allah so yarda. To zan dakata daga nan kenan, sai gobe ko jibi in dama ta ba da, dole za a fito wannan lakura da abubuwa da tarko da Faranshi take nan take yi, za mu zo mu yi ta warwarewa. 'Yan ƙasa, ina jinjina muku wanda suka fito yau dafifi suka zo suka jefa ƙuri'a. Kun ga inda aka yi demokarasi. 'Yan demokarasi sai nan da 10 ans ko nan da shekara 20. Bye bye. To, aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.